Suka ce mana sai gwamna haka dai. Ko gezau, ko gezau.
Ina jin ka, ina jin ka, ogan fili. Haka ne, ogan fili, haka ne. Haka ne. Eh to, amma abin da nake so ka fahimta, ka san shi Madugu al'ummar jihar nan su ne a gaban shi. A yi wa al'ummar wannan jihar aiki shine a gaban shi. Kuma akan wannan aƙida ya ɗora mu, akan ta muke tafiya. Duk sawun da ya taka idan ya ɗaga a nan za mu ɗora ƙafarmu. Mu ma al'ummar da su muke yi wa. Ogan fili, ai na san jama'ar ka, na san su hankalinka yana kansu. To ka kwantar da hankalinka. Muna fatan nasara. Ka san Madugu ya fi mu tunani da hangen nesa. Eh, duk inda ya ce mi wallahi nan zami. Idan ya ce mi yi nan, in muka juya baya faɗawa rami zami.
Madugu, kafar ka kafar mu Madugu.
To kwantar da hankalinka. Yanzu kaga tun da ana kotun ƙarshe. Fatanmu shine a yi addu'a. A ci gaba da yin addu'a, kar a ɗaga ƙafa. Mun bar wa Allah komai. Duk yadda Allah ya yi shine daidai. Ka san Allah baya sabon aiki. Haka ne, haka ne, haka ne. To abin da za a yi, ka zo an jima kamar da magariba sai mu haɗu. Zan ɗan fita amma dai zan dawo da wuri insha Allah. Eh, ba damuwa. To na gode, na gode.
Ko yau, ko yau, ko yau, ko yau, ko yau, ko yau a buga gwamna. Ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu gwamna. Ko gezau, ko gezau, ko gezau gwamna.
Taliya ba ta zaɓe.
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 Kangi, kana ina ne dan babanka?
Eh, gani akan hanyar zuwa gidan baba.
Kana hanyar zuwa gidan baban gandu. Haka muka yi da kai? Ba cewa ne ka zo ka same ni ba? Shine za ka kama wallahi idan ka sake ka shiga ba tare da na zo mun shiga tare ba, wallahi zan ma rashin mutunci. Ka ji abin da na gaya ma ai. In kuma za ka nuna min baka da kunya ne, to ka yi ka gani. Ɗan akuya kawai.
Wallahi tallahi tsohon nan in bai daina shiga mun hanci da kundina in ba sai na sha jinin sa ba Allah ya tsina. Ya zai dinga tattare mun hanya sai na yi nan sai ya tsaya na anan.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Dan Allah kira mana mutumin nan mu wai abin da ya tara mu a wannan wajen.
An ƙi a kira shi. Ni ina mamakin waye ya gaya wannan bawan Allah muna da mitin a nan wajen.
Ya rena ni fa yaron nan fa, na ga alama fa. Ba dama ne magana sai ya hantare ni.
An rena kan, an rena kan.
Kaga, kaga, ya isa.
Kai, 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 me haka? Na yi maku shiru in gani a matsayinku na manya za ku gyara kanku, shikenan sai an maku magana kenan. Duk fa abin da kuke yi ina jin ku. Ba kam ne maku. Ai ku ba yara bane. Kuma so muke tafiyan nan ya zamanto ba gurguwar tafiya za mu ba. Za mu yi tafiya ne ta mutunci da girmama juna. Ai bai kamata dukkan ku a cikin ku waye yaro? Wane ne yake riƙe da mukami wanda bai dace da shi ba? Kowa ya riƙe mukamin da ya dace da shi.
Wai so yake ya ji wane ne ya sanar da shi ya zo wannan mitin din.
Maganar wanda ya kirawo shi ya zo nan duk abarta, ba da ya riga ya zo ba? Ko ba haka ba ne? Ko bai zo ba? To tun da ya zo shi kenan a bar magana.
To shine ai.
Yawwa.
Amma Excellency, ina so a gaya mai gaba nake da shi a tafiyar
Me yasa kake haka ne? Me yasa baka jin magana? Shikenan ba za a gaya maka ka ji ba? Eh? Mu ba mu isa da kai ba?
Shikenan Excellency, a bar magana mu ci gaba da abin da ya kamata. A je a kirawo shi.
Eh, a je a kirawo shi.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Bai kamata ba.
Yanzu Excellency, wannan yaron shekara ta 16 ina ɗan majalisa ya zo yana tsatsin sa da ni.
Ya isa haka. Ni ba na son sa'in sa irin duk abin da ya wuce ko kuma ya faru ya faru. Haka kuke so ya zamanto mun tafiyar da al'amuranmu?
Ya dai kamata mu san Matsayin mu gaba ɗaya a gurin nan.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa.
Excellency.
Bai kamata mu zo ɗan abin da bai taka kara ya karya ba a dinga ta cece kuce a kai.
Amma ya kamata a gaya mai ni gaba nake da shi a tafiyar nan.
Amma dai To ya isa, ni ba na son wannan sa'in sa'in.
ya kamata ya san.
Ba na so a yi ta gwama numfashi ana wani abu.
Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu.
Ta tabbata dai mu ɗin dai mu ne a sama. Ta tabbata, kotu ma ta tabbatar da cewa Mai Saje shine gwamna. Mun karɓa kujera.
Kai sallama ma baka iya ba.
Ha, sallaman me? Bacin ka riga ka hango ni ma tun daga nesa.
Shi Mai Sajen baya koya muku in kun zo gurin mutane ku yi sallama?
Ai ba lalle ne sallama ba. Sallama da ha ba.
Ana ta murna kun yi zalunci.
Mun ji, ba ci muka yi ba, amma dai mun dai ƙwace. Mun tabbatar da cewar mun ƙwace. Mun gaya muku ku yi haƙuri, ku daina kai ƙarar nan.
Ai ba ku isa ku ƙwace mulki ba. Kuma muna da kyakkyawan zaton ba zai ƙwace ba saboda ta hanya halal muka samu. Amma kana na farin ciki wai ku kun ƙwace mulki.
To amma Allah da kake faɗa shi ya ba mu dama muka karɓe, kuma mun karɓe ta da hannunmu.
Daman me?
Gashi yanzu damar ita ce a hannunmu.
Daman me? Ai ba a gama shari'ar nan ba.
Ba na gaya maka ba.
Allah gafara da Allah.
Ga ba ga kanan ba ko da yaushe da sai ka ce wani kadangare.
Ko sallama ba ku iya mutane. Ku duk an ba an firgita
Sai ka ce wani kadangare.
Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu, Allahu ga Abba.
Hasbunallahu, Allahu ga
Allah hasbunallahu, Allahu ga Abba.
Hasbunallahu, Allahu ga Abba.
Ya alwadud ya zal arshil majid ya Allah, ya mubdi'u ya mu'id garkuwa kayo Allah.
Hasbunallahu, Allahu ga Abba.
Kare mu sharrika na mutum koko aljani har mugun gani da ji alkafi tsare Allah.
Hasbunallahu, Allahu ga Abba.
Kai ne kake da iko, kai ne kake da mulki, ya almaluku albaki dawwamar da shi Allah.
Hasbunallahu, Allahu ga Abba.
Duk mai nufi ga sharri kan Abba ko dare rana, barru mun haɗa ka da shi ga ka gashi ya Allah.
Hasbunallahu, Allahu ga Abba.
Ya hayyu ya qayyum ya hannanu ya rabbu ya rahmanu ya dayyanu.
Hasbunallahu, Allah.
Ku me yasa ba ku fahimta ne, ba ku ganewa? Eh? Me na tada hankali? Kaga mu muke da sama, muke da 'yan sanda, muke da DSS, muke da sojoji. Duk muna da su, a umarninmu suke bi. To me yana ka na daga hankali? Al'ummar jiha suna yin sa, matasan. To kaga baran ga maka wani guda ɗaya. Ka bance ni? Ka saurara ka bi ni. Ji abin da nake cewa, ko suna so ko ba sa so. Ko da tsiya ko da arziki. Ka fahimce ni? Sai mun kawo kujerar nan. Me naka ne? Sha sha sha. Ka zuba ido ka gani, ka ga ɓarnar da za mu yi. A akwai wanda muke tsoro ne? Yanzu haka ina gidan gonar Baban Gandu. Ehe.
Allah ya taimaki sarki.
Ehe.
Su Baban Gandu sun zo, kai ake jira.
Karka damu, ba matsala, ga nan.
Allah ya taimaki ɗan sarki.
Amin.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta
Gwamna kai ko yau ko yau ko yau ko yau ko yau ko yau a buga gwamna ko yanzu ko yanzu ko yanzu ko yanzu ko yanzu gwamna ko gezau ko gezau ko gezau gwamna dar gwamna kai ko yau ko yau ko yau ko yau ko yau ko yau a buga gwamna ko yanzu ko yanzu ko yanzu ko yanzu ko yanzu gwamna ko gezau ko gezau ko gezau gwamna a ɗana ko gezau gwamna wasu sun yi ruwan wuta Allah ya
Na'am MD. Kana lafiya? Alhamdulillah. Yawwa, abin da nake so kai noticing yanzu shine dukkanin ma'aikatan da muke da su a faɗin jihar nan na yi zagaye. Na ga dukkanin ma'adanan ruwansu, tankunansu duk sun lalace. Duk sun lalace, sun yi gansa kuka, suna zubar da ruwa. Eh. A'a. A'a. Tsaya MD, ba na son wannan. Eh. A'a, a'a, tsaya MD. Yanzu na baka awa 48. Lallai kowace ma'aikata a je a canza mata tankinta. A canza tanki a sa sabo. Ba na so na ƙara dawowa na zo na tarar da ba a canza ba. To, to, to na ji. To shikenan.
Taliya ba ta zaɓe.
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 To alhamdulillahi rabbil alamin. Tunda Allah ya kawo su ko daman su muke jira. To saboda haka yanzu abin da ya kamata a buɗe taro da addu'a domin mu ci gaba da taron.
Malam, sai ai mana addu'a ko?
Ban gane ya buɗe taro da addu'a ba. Ta yaya za a ce a buɗe taro da addu'a ka ɗauko malamin tsibbu, ka ɗauko boka wai ya buɗe mana taro da addu'a? Allah subhanahu wa ta'ala muke so mu kira a wannan taron da za mu yi, kuma wai ka ɗauko mana wannan.
Excellency, ya za ka yi mana haka? Ya za ka yi mana haka? Zaman kotun farko da ta biyu duk gaba ɗaya wannan bawan Allah ne ya ba mu gudunmawa har aka samu nasarar da ake ciki. Mu da mun ce Excellency da nace billahi lazi addini ya ratsa mutumin nan, tausayi da jin kai ya ratsa mutumin nan. Ba zai bar mu mu abun da ya kamata don mu samu nasara ba. Me yasa kake mana haka ne, Excellency?
Kuka yarda da wannan. Ni ban yarda wannan shi zai bani ba. A gurin Allah nake nema. Kuma Allah shi ya bani aka samu wannan nasara a kotu. Ni ba tsaya in gaya maka. Da a rasa jini, da a rasa ran mutum ɗaya a neman mulki, gwaran haƙura. Ka gane?
Mu fa so muke ƙauna da soyayya ita ce ta haɗa mu, ko ba gaskiya ba, Excellency? Ka samu nasarar nan, ka samu gwamnatin nan. Amma kuma yanzu ka zo kai mana fata-fata, ka manta duk abubuwan da muke kashewa a kanka.
Kai kanka yanzu me ka ce? Dan girman Allah. Dan girman Allah. Baka ce dan girmansa ba.
To
Ka gane? Ni a gurin Allah nake nema kamar yadda na gaya maka. Na yadda cewa Allah shi ne bani. In kuma ban yi nasara ba, na fawwala wa Ubangiji komai.
Excellence. Alhamdulillah. Din na ji wa'annan abubuwa.
Your Excellency, ina roƙon afuwa. Bari in fita daga ɗakin, daga wajen taron nan saboda kada
Ka je kai mana ƙulla.
Ya isa, ya isa. Ba za ka fita ko ina ba. Kana cikin taro kuma babu inda za ka. Har sai an gama.
Your Excellency, bai kamata a ce ba maguji ya zauna a cikin ma'asumai ba.
Zauna. Ciyaman ne fa yake magana, ya haƙuri ka zauna.
Wa alaikum salam. Salam. To yanzu abin da nake so. Yanzu za ka iya buɗe mana taron nan da addu'a.
Yanzu ake bayani.
Yawwa.
Yanzu ake bayani. To.
Ina zuwa da Allah. An kira ni da Allah. Kiran nan yana da matuƙar muhimmanci, ku yi haƙuri. Zan je yanzu zan dawo.
Excellency.
Hello? Hello?
Wallahi daga gani kiranta. Kuma shi kuke ba dalolin ba.
Magana ta biyu kuma akwai kamfani da suka neme ni. Su ma suna da interest da aiki da mutanen da suke ɓangaren.
Wani shahararren kamfani ne wanda na san ba za ku rasa jin labarinsa ba.
Kamfani ne wanda zai ɗauki ma'aikatan da suka kai 10,000.
Waɗanda suke da buƙatar su ma su riƙa bayar da magunguna irin na gargajiya.
Dukkan kunan wakilai ne na jama'a. Dukkan kunan za ku iya kawo mutane bila adadi. To ko ba mu samu gaba ɗaya 10,000 nan a yankinmu ba, ya zama da mun fi rabi. Aiki ne wanda za a yi shi da salari da komai, yaranmu za su daina zaman banza, dukkansu kowa zai kafu.
Wannan ba ƙaramin taimako ba ne wannan cibiya ta yi wa al'ummar ƙasar nan. Baya ga samun lafiya ta jiki, ma'ana za ta sama wa matasa mata da maza lafiyar aljihu aƙalla har guda 10,000. Idan kana sha'awar ka zama ɗaya daga cikin waɗanda wato wakilan wannan cibiya ta Sabilin Shifa, za ka je ka yi rijista da su, ka karɓi fom a kan ₦2,000. Ka je ka yi rijista, ka rubuta sunanka, ka nemi ainihin shaƙiƙanka ko kuma wanda ake shaƙiƙi, ma'ana wanda kake ƙarƙashinsa, da kuma ainihin mai anguwar yankinku ko kuma dagacin yankinku ko kuma hakimin yankinku, shi ma akwai inda zai sa hannu ya tabbatar da cewa kai ɗan wannan guri ne, ɗan gida kaza, ɗan gidan wane, jikan wane.
To idan ka dawo musu da shi, wannan cibiya ta Sabilin Shifa za ta ɗauki magani tun daga na ₦1,000 har ya zuwa na ₦100,000 ta baka. Ka zagaya ka riƙa sayarwa a madadinsu. Ga dokoki, ga ƙa'idoji da za ka sayar, kana yi kana dawowa da shi. Idan ka ga dama ka ce duk sati. Kuma duk mai so ya amfana kada ya manta, ga lambobin waya nan, sai ya ɗauka ya buga domin shi ma a yi da shi. Allah ya ƙara mana lafiya baki.
Sakon Amina Hamidu Bako.
Ina da namu da
namu namu ne.
Namu namu ne.
Nasu nasu ne.
Nasu nasu ne.
Kwankwasiya.
Wata ba mu sai ya ji mu.
Mai amana.
Mubarak Musa.
Aha.
Your Excellency, Allah ya taimake ka.
Amin, amin.
Barka da warhaka.
Sannun ku, ya akai?
To a yi haƙuri, duba da yanayin lokaci kuma gashi mun ga kana aiki. Mun zo za mu ɗan yi maka wasu 'yan tambayoyi ne, ko za mu samu lokaci?
Go ahead, karka damu.
To masha Allah.
Bismillah.
Your Excellency, duba da yanayin yadda al'amarin kotu ya kasance. A kotu ta farko ga yanayin yadda nasara ta zama tana ƙasa. Kotu ta biyu ita ma gashi ta tafi tangal-tangal. Ga kuma ta uku ta zo.
Eh to alhamdulillahi, ka san shi ita shari'a komai ma dai na Allah ne. Duk wanda ya barwa Allah lamarinsa, Allah zai shiga cikin lamarinsa. Saboda haka mu wannan tafiya kotu da muka yi, mun barwa Allah, mun barwa Allah ya yi mana hukunci. Ba mu dogara da kowa ba sai Allah. Kuma muna kyautata zaton in Allah ya ba mu nasara, za mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. Kaga zuwan wannan gwamnatin tamu, mun gina azuzuwa, mun gyara makarantu na cikin gida, mun gyara titina, mun sa haske a faɗin jihar nan, kowa ya gani ya sani, mun biya 'yan fensho da garatutunsu. To mu ai ba ma tsoron komai, tunaninmu al'ummar mu. Kuma ina son gaya ma wata magana guda ɗaya. Idan akwai wani wanda yake tunanin zai kawo mana wani abu ko zai ba mu wani abu, to muna faɗa da babban murya al'ummar wannan jiha su ji su kuma sani, muna gaya musu Allah ya darka taki gona.
Kai ko yau ko yau ko yau ko yau ko yau ko yau a buga gwamna.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Haba, kira uku sai ana ukun sannan ka ɗauka.
Yawa, dan Allah afuwan, i haƙuri, i haƙuri. I have seen your missed calls. Kuma a lokacin na saka ta a silent ne, muna meeting.
Dama ai ba wani abu ba ne.
Ok, to haka nake so. Kin yi haƙuri? Yau to faɗi me za a yi? Me kike so a yi?
Ina buƙata ne ka ɗan turo min ko dala 1,000 ne. Saboda akwai inda nake so in sallama.
Dala nawa kika ce? Ah, hop, wannan ma ai ba matsala ba ne. Amma bari ki gani, ina fatan dai kin yi haƙuri. Kin yi haƙuri? Thank you very much. Na gode. To yayi, ai shi kenan yau.
Wai har ƙarfe nawa za mu kai muna jiran bawan Allah nan ne? Eh?
To yanzu wai kuna tunanin wai zaman jiransa za mu yi? Ai yanda ya fita yana wayan nan, ƙarshe sai dai mu haɗa a gida. Bai zama lalle ya dawo ba. Ni fa tafiya zan yi. Yawwa.
Ina kuma za ka? Salon in ya dawo kuma sai mun jira, mun daɗa jiran ka?
Ina ruwanka? Ka bar shi so ma tattauna zai je yi.
Ka ga dogo? Ni fa dogo ba na son a riƙa shiga magana ta, ban saka mutum ba kada ya riƙa shiga magana ta. Na gaya ma ka kiyaye. Ka kiyaye.
Ni na rasa me na rufe ma ko kuma dama ta kake gani zan cire babban rigan nan in tuɓe ta mu baza kwanjini da wannan mai kum.
A wallahi taron ma za mu yi ma dukan tsiya tunda kai baka da mutunci. Yaron nan me ma?
To ni magana sa ne na kira sunan shi.
To kai da ka an magana ka ce kum, an magana kum.
Ina da ƙarfin ne, tuwon dawa na ci na girma ba sara lag ba.
To wallahi za ka Yo ai taron dangi ya fi sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ka san haka ko?
In kun gama ni kun ga tafiya ta me jama'a?
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya.
Ni ai ba zan tsaya jira ba, ina da abin yi. A lauran ka daidai. Ina zuwa, shugaban majalisa da ya kira ni.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta da su Allah. Da masu so a zub da jini har a yau ta'addanci, har ka ba su dama ko zaɓe su kai
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Muna ta hasbunallahu ga masu yunkurin sharri mazan zare da matansu kaɗan kwafar da su Allah.
Hasbunallahu Allahu ga
Su da duk iyayen gidansu masu makirci ko a sama ko a ƙasa ƙara ƙasa da su Allah.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Tijjani Gandu ne naku na madugun mu jagora na Abba ɗan Kabir Yusuf kaji babu ta baba.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Ga ɗan Faransa Alhaji Nasiru godiya na kwankwason mu ne zaki na gidan Abba.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Ambassador Alhaji Nasir da ƙoƙari mai zuciya ta alkhairi garkuwa ga Abba.
Hasbunallahu Allahu ga
Ya taimaka mana ya zul jalali.
Yawa. Assalamu alaikum al'umma wannan guri mai albarka. Sani baban haja ya gaishe ku ya kuma ya gaishe ku. Shugaban kamfanin Sabilu Shifa. Bayan gaisuwa ya ce a faɗa muku a ƙara dagewa da addu'a. A dage da addu'a domin ana yi to a ƙara yi domin ana ta ganin wasu haske suna bullowa. Roƙon Allah maganin wayo Allah. Roƙon Allah! Roƙon Allah! To in Allah da Allah da ya bashi nasara aka tabbatar da shi a matsayin gwamna, shi zai bashi nasara a ƙara tabbatar da kujerarsa a kotun koli. Duk da dai cewa kun ga abin da ya faru, kotu ta farko ta bashi, kotu ta biyu ta bashi a baki. Da haka an shiga wani rudani da ba taɓa yin sa ba a jihar nan. Don haka a ƙara dagewa da addu'a, kar ku manta tun muna yawon kamfen suke cewa ko kun ci sai mun ƙwace. To ba da wasa suke yi ba. Duk hanyar da za su bi sun raba taliya, sun raba atamfa, sun raba, sun raba, sun raba, sun raba. Sun bi gida gida sun yi duk abin da ya kamata su yi. Suka ce ba za a ba da certificate ba. Shi ma ba da wasa suke ba. Duk hanyar da za su bi kar a ba da sun bi. Allah ya tabbatar aka ba shi certificate. Suka ce certificate din mara stamping ne ba original ba ne. Duk hanyar da za su bi a ba da wanda ba mara nagarta sun bi. Allah ya tabbata aka ba shi mai nagarta. Suka kasa haƙuri suka da suka ce ba za a rantsar ba. Duk wani hanya da ya kamata su bi daga sama zuwa ƙasa zuwa su bi su bi su bi su bi sun bi. Har bokaye sun bi. An bana jaki da rai an yi fitsari da wanka a kai. Duk mun sani. To Allah kuma ya tabbata aka yi rantsuwa, aka yi taro irin wanda ba taɓa yin irinsa ba a wannan jiha. To don haka Allah nan da ya dinga ba mu wa'ancan nasarorin da kariya, muna roƙonsa shi ne zai ƙara tabbatar mana da nasarar to a wannan jiha. Eh, su ce muna roƙon Allah ya sa alƙali da kansa ya ce Abba zama daram. Abba zama! Daram! Abba zama! Daram! Abba zama! Yanda ya zo ta Zoom haka zai koma ta Zoom. Yanda ya zo ta haka zai koma ta
Ya as-sami'u al-basir al-alim ya Allah al-muzillu kaskantar dukkan makiyan Abba.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Masu kulle kulle da mugun nufi akan Abba alka makiyan Abba.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Mai ɗan mara da mai rawani har da mai farar hula idan nufin su sharri ragargaza su ya Allah.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Allahu makiyan Abba na ko ina fa ka san su ko cikin gida ko da wargaza su ya Allah.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Ya Rabbi ko a jirgi suke ko suna cikin mota ko a kafa in makiya ne ka kada su Allah.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Da masu so a zo da jini har a yau ta'addanci har ka ba su dama ko zaɓe.
Zaɓe.
Taliya ba ta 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 zaɓe.
Amma ban san me aka kalla ba.
Imani da tausayi da
Ƙananan shekaruna da kuma abubuwa da suka faru a baya na bidiyo da aka yi min da ya cika jiha. Shi kuka duba. Amma ba ku duba wa zai tsaya ya bi yanda kuke so ba.
Kuma wallahi tallahi kai na so a ce takarar nan kafance ni mara tausayi da imani aka ba. Shi kawai tausayinsa ne da imani ya fi ka, amma ai kai ba ka
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Sannu dawa. Sannu dawa.
Ya ina sauran mutane?
Wallahi wai
Ya zai. A kira su da Allah su dawo.
Dogo, kana ina? Kai Dogo. To, Excellency ya dawo.
Ina shi His Excellency? A kira shi shi ma.
Ranka daɗe. Excellency. Excellency ya dawo fa.
Taliya ba ta zaɓe.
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 Taliya ba ta.
To, alhamdulillah na dawo. Yanzu Excellency, sai a buɗe mana taro da addu'a.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim.
Waɗannan kuma fa?
Ni na ce su zo.
Excellency, ba za su zo su yi.
Kun manta da gudunmawar da yaran nan suka bayar?
To ai mun ga yanzu magana ake ta shari'a, ba maganar kamfen ake ba.
Taliya ba ta zaɓe.
Ka san wani abu mai aljana?
Ina jin ka.
Mulkin nan fa ya riga ya zama namu tunda har aka ce Mai Saje ne gwamna, haba.
Haka kake gani. To sun ɗaukaka ƙara da kake wannan abun.
Ƙaras ɗin banza, ina ƙaras tasu za ta je? Ta gama shawaginta za ta dawo ne, Mai Saje shine kawai.
Duk sanda aka sake aka ba mutanen nan ƙasan nan ko, na rantse da Allah sai sun yi kuyalla a ƙasan nan.
Haba, kuyallar banza, mu da muka iya akuyanci, ɗin yaushe za mu musu akuyanci mu kaɗa su?
Na rantse da Allah, duk ɗan jawular da na gani ko aka ba mu ƙasan nan ko, in ba sai dai uwarsa ta haifi wani ba, Allah ya tsina, in ta daina haihuwa kuwa sai dai ta aro na makota.
A cikin jihar nan mutum har zai sa jan hula mai two eyes da shi? Haba.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Mun riga mun gayyato su, na riga na gayyato su, na ce su zo. To yanzu ya za a yi kenan? Sai a ce musu su tafi?
Eh.
A'a, kai ku zauna.
Mai jama'a, tashi mu.
Ya tafi.
Ina miki ga mana yara ha kuri.
Ni ma ba zama zan ba.
Ku je, Umma ta gaida Aisha. Sannun ku da zuwa. Sai kun yi haƙuri. Mutanenmu suna da fushi da tsaurin zuciya. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Mu mun san mahimmancin ku, mun san irin taimakon da kuka yi mana. Ku muka dinga tura house to house campaign.
Gani da shi, matasa sun bi gari suka ce mani sai gwamna haka dai. Ko Gezau, ko Gezau, ko Gezau, ko Gezau, ko Gezau gwamna. Ko ɗarɗar, ko ɗarɗar, ko ɗarɗar, ko ɗarɗar, ko ɗarɗar gwamna. Kai ko yau, ko yau, ko yau, ko yau, ko yau, ko yau a buga gwamna. Ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu gwamna. Ko Gezau, ko Gezau, ko Gezau gwamna. Ka zo maimaita.
Yawwa, sannu, ina gajiya? Sannun ku, ya aiki? Ana ta yi? Aiki yana kyau sosai. Eh, mun gani aiki yana kyau. Amin, amin, amin. To yanzu wannan hawa na farko ne, za a yi na biyu ko?
Za mu yi na biyu, insha Allah.
To alhamdulillah.
Yawwa, inda yake son girma, gyara za mu goge, za a gyara shi.
Yawwa.
Zai fito neat.
Masha Allah. To can sama fa, tsani za ku sa ko daga can?
Daga can sama ne mu turo da sanduna mu riƙa zuwa ƙasa.
Ai, mana makin saboda akwai abubuwan da ya kamata a ce ma an ƙara, ba iya wannan ba. Sannun ku fa. Eh, an gaya mana kuna kaiwa dare aiki kuma muna gani. Eh.
Komai dare aiki muke.
To yayi kyau, yayi kyau.
Aiki aka zo.
To mun gode sosai. Mun gode, wannan aiki namu ne gaba ɗaya. Idan muka tsaya muka yi mai kyau, to ci gaban jihar mu ne. Eh, in kuma muka yi mara kyau, to kaga yawwa, yawwa. A yi mana aiki yadda ya kamata, jihar mu ta zama ta yi fice. Ko? To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Kaga wannan fentin na da ne? Kaga bai daɗe ba, ba a daɗe da yin shi.
Gani da shi, matasa sun bi gari suka ce mani sai gwamna haka dai. Ko Gezau, ko Gezau, ko Gezau, ko Gezau, ko Gezau gwamna. Ko ɗarɗar, ko ɗarɗar, ko ɗarɗar, ko ɗarɗar, ko ɗarɗar gwamna. Kai ko yau, ko yau, ko yau, ko yau, ko yau, ko yau a buga gwamna. Ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu gwamna. Ko Gezau, ko Gezau, ko Gezau gwamna. Ka zo maimaita.
Ka ji ba kaga. Na ga ka biyo shi, na zuwa ne.
Ina ruwanka? Me ya shafe ka? Ina ruwanka da magana da zan gaya masa? Waye ne ka take yayar mata? Ka manta abin da ya faru ba ai ko?
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Halo.
Ɗan sarauta. Kai nake ta bi.
Me ya faru?
Yanzu kai har tsaurin idonka har ya kai ya kawo ka gaya baban gandu magana?
Baban gandun ubana ne? In kai ubanka ne, ni ba ubana bane.
Amma shi ya ɗaure ma gindi kake tsiyar da kaga dama.
Ai na ɗaure min gindi. Ni dai ko na ɗaure mai gindi inda jam'iyya hannuna take, kuma kowace gudunmawa ni nake bada.
Kai yanzu dan ma ba darajar baban gandu ba da tuni ba mun cilli da kai ba.
Yo kuɗin banza, ku da ba ku da asali, mu kuma muke da asali, muke garinmu, mu muka kafa garin. Sha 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 mahaukaci. Kai in ba hauka ba ma, in ba hauka da rashin hankali ba, kai har mutane sa zaɓe ka. Banda tsafe-tsafen da kaje kai da harbe-harben da ƙone-ƙonen, sha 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 mahaukaci.
Kai ba ka tsafin, kai ba mu san me kake yi ba.
To ko ina yi, amma na yi ne don kare mutuncinku da jam'iyyar ku.
Kwarani akan kare ƙuri'a ta ne shekara ta 16 a majalisa, amma kai kanin ka kasa aka sassara.
Shekara 16, gaya min gudunmawar da ka ba al'umma. Gaya min.
Ga ta nan, ka je yanki na ka gani.
Bajet ɗin da kake raba kuma yan kidnapper suna ɗauka, ɓarawon banza, ɓarawon wofi, mu za ku iskanci.
An muku kai so nawa kasa yan daba sassara mutane, me ba mu sani ba.
Wannan kima ce da daraja ta shugaban jam'iyya.
Wa gaya ma kai banda ma baban gandu ma wa zai riƙe ka? Kuma za mu da mu za ka zuba, za ka gani da mu kake zancen.
Barka.
Su Excellency, da Allah muna so a cikin lokutanka da Allah ka bamu wasu daga ciki domin mu yi maka wasu 'yan tambayoyi da Allah.
Bismillah, bismillah.
Excellency, duba da yanayin kotu ta farko kayi nasara, sannan kotu ta biyu kayi nasara, ga kuma kotu ta uku tana gabatowa. Shin wace irin nasara kake hangowa kanka, sannan kuma wanne irin tagomashi na alkhairi ne wanda yake a cikin zuciyarka wanda kake tunanin in Allah ya ba da nasara za ka yi wa al'umma?
Magana ta biyu kuma, akwai kamfani da suka neme ni, su ma suna da interest da aiki da mutanen da suke ɓangaren.
Wani shahararren kamfani ne wanda na san ba za ku rasa jin labarinsa ba.
Kamfani ne wanda zai ɗauki ma'aikatan da suka kai 10,000.
Waɗanda suke da buƙatar su ma su riƙa bayar da magunguna irin na gargajiya.
Dukkan ku nan wakilai ne na jama'a. Dukkan ku nan za ku iya kawo mutane bila adadi. To ko ba mu samu gaba ɗaya 10,000 nan a yankinmu ba, ya zama da mun fi rabi. Aiki ne wanda za a yi shi da salari da komai, yaranmu za su daina zaman banza, dukkansu kowa zai kafu.
Wannan ba ƙaramin taimako ba ne wannan cibiya ta yi wa al'ummar ƙasar nan. Baya ga samun lafiya ta jiki, ma'ana za ta sama wa matasa mata da maza lafiyar aljihu aƙalla har guda 10,000. Idan kana sha'awar ka zama ɗaya daga cikin waɗanda wato wakilan wannan cibiya ta Sabilin Shifa, za ka je ka yi rijista da su, ka karɓi fom a kan ₦2,000. Ka je ka yi rijista, ka rubuta sunanka, ka nemi ainihin shaƙiƙanka ko kuma wanda ake shaƙiƙi, ma'ana wanda kake ƙarƙashinsa, da kuma ainihin mai anguwar yankinku ko kuma dagacin yankinku ko kuma hakimin yankinku, shi ma akwai inda zai sa hannu ya tabbatar da cewa kai ɗan wannan guri ne, ɗan gida kaza, ɗan gidan wane, jikan wane. To idan ka dawo musu da shi, wannan cibiya ta Sabilin Shifa za ta ɗauki magani tun daga na ₦1,000 har ya zuwa na ₦100,000 ta baka, ka zagaya ka riƙa sayarwa a madadinsu. Ga dokoki, ga ƙa'idoji da za ka sayar, kana yi kana dawowa da shi. Idan ka ga dama ka ce duk sati. Kuma duk mai so ya amfana kada ya manta, ga lambobin waya nan, sai ya ɗauka ya buga domin shi ma a yi da shi.
Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya.